Assalamu alaikum. Ina fata wannan wa'azi da fatawa za ta girgiza ku, ku san makomarku a lokacin da kuka bar duniya. Ana cewa Allah ya gafarta muku ko kuma babban malami ne shi ɗan aljanna ne. Ku saurara ku ji. Ku ɗauki Ƙur'ani ku karanta ko kuma Attaura tun daga abin da ya faru tsakaninmu da Allah Subhanahu wa Ta'ala na ba zai ba mu cikin ɓata ba da wahala, zuwa ga abin da ya faru tsakanin Allah Subhanahu wa Ta'ala da mala'iku da Ibilisa, da abin da ya faru ga Annabi Adamu alaihi salam da aka ba shi umarni kada ya kusanci itaciya, har zuwa duk lokacin da kake so ka ga yaya umarni yake daga Allah Subhanahu wa Ta'ala, aikata shi da uquba. Wannan ba wanda zai koya maka, kai za ka koya ma kanka. Dan saboda haka yadda nake cewa a hana wa'azi ban ga amfaninsa ba, don ba mu gyaruwa. Zan baka misali guda ɗaya ko kuma in ƙara maka ya zama guda biyu. Yaƙin Uhud. Shin yaushe ne Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zaɓi mutane guda 40? Ya ce ku je ku tsaya bisa dutse, ko kun ga an yi kace-kace da ni, kada ku sauko sai na ba ku umarni. Yaushe ne? Yaushe suka isa bisa dutsen? Yaushe ne suka ce za su sauko ƙasa, za su baro dutse, ai an gama yaƙi? Ibn Jubair ya ce musu, kada ku saki ku yi ƙasa. Manzon Allah ya ce sai in ya ba mu umarni. Suka ce ai an gama yaƙi. Yaushe ne Khalid ibn Walid ya ga abin da suka yi, ya ce alhamdulillahi, bari mu je mu gama da su? Yaushe aka gama da su? Nawa suka mutu? To, ‘yan uwana musulmi, kuna wasa da umarnin Allah Subhanahu wa Ta'ala a kan rashin fahimtar ku na sunna ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wadda ya ce ba a sauya ta, ba a musanta ta, ba ta kuma canzuwa. Shin yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi uquba a kan ƙin bin umarninsa, wufa a wannan zamani namu ya isa? To, bin ƙara baku wani wanda ya fi wannan tada hankali. Akwai Abu Lubaba, ina tsammanin Abu Lubaba ne, yana kusa da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Aka aike shi wajen ko Banu Annadir ne ko Ƙuraiza ne, ya je ya gaya masu shari'a. Da ya je bai gaya masu ba da baki, sai ya gwada da yatsa, wato alamar yanka. Ya ce yana yin hakan nan, wallahi sai ya ji ƙafar shi ta yi nauyi. To, ‘yan uwana musulmi, ba a san ku. Ni ina cewa a hana wa'azi don saboda ba wai wani abu ba, ku je ku yi karatu da kanku. Wa'azi bai shi da wani amfani. Na ɗauki wa'azi akan tutorials. Idan jarabawa ta kusa a mu taru, ana maganganu, ana wato watsa ilimi, ana tunatar da kowa da kowa akan abin da muna tsammani za a jarabawa a kan shi. Jarabawanmu ɗaya ce akan sallah, wallahi ba ku yin ta. Su Lawal Trump ɗin da duk malaman da na ga sun yi sallar Juma'a ba su yi huɗuba ba akan yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ta. Ya rage gare ku. Assalamu alaikum.